A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim wa ba'd. Insha Allahu a karatunmu na Manba'u Usulin Ramli, ko na ce karatunmu na ilimin ramli a wannan gida na Alhisab TV. Insha Allah yau 5 ga watan 12 2021 za mu tashi a darasi na 30, الدرس الثلاثون الليل والنهار. In Allah da yau za mu san taurari da suke magana akan dare, sannan mu san taurari da suke magana akan yini ko rana. Kuma su ne dai suke ɗaukar duhu, kuma su ne suke ɗaukar haske. Taurarin da suke ɗaukar yini, rana kenan, su suke ɗaukar haske. Wanda kuma suke ɗaukar dare su suke ɗaukar duhu, saboda yini dama haske ne a cikinsa, dare kuma duhu ne a cikinsa. Wallahu ta'ala a'lam. Don Allah da yau karatun da za mu kalla kenan. Gashi nan namba na ɗaya muka ce al-ashkal. Ashkalun nar wal hawa lin nahar. Sannan na biyu ashkalul ma wa turab lil layl. Su shakalai na nari da hawa'i, su biyun nan to suna ɗaukar yini ko rana ko haske. Su kuma shakalai na ma'i da turabi su kuma suna ɗaukar al-layl, dare kenan ko kuma duhu. To wannan kenan a taƙaice. Saboda haka na farko, duk tauraron da yake da ɗabi'a ta wuta da kuma iska, to wannan tauraro yana ɗaukar haske kuma yana ɗaukar yini. Saboda haka in akan mudda ne ko akan wani abu aka yi ƙasa, to in aka samu ɗaya daga cikin taurari hawa'i ko nari, to yana nuna wannan abu lallai zai faru da rana ne ko kuma a cikin haske. Haka idan kuma aka samu ma'i ko turabi, to yana nuna wannan abu zai faru da daddare ne ko kuma me a cikin duhu. To taurari wanda suke hawa'i da nari guda hurhuɗu ne, takwas kenan. Haka wanda suke ma'i da turabi su ma hurhuɗu ne, takwas kenan. Saboda haka nari da hawa'i ƙwaya takwas ne, haka ma'i da turabi ƙwaya takwas ne. To taurari nari da hawa'i ga su a haɗe kamar haka a jere. Akwai Kausaji, tauraron gidan ɗaya, wannan tauraro nari ne, saboda haka duk inda ya zo yana nuna haske ko kuma yini, rana kenan. Yana da ɗigo 1121. Sai tauraro na biyu, shi ma ɗabi'arsa na wuta ne, nari ne, shine Rahika. Tauraron gidan biyu mai ɗigo 1222. Shi ma duk inda ya zo yana nuna yini ko kuma haske. Sai kuma tauraro na uku shine tauraron gidan uku, wato Rayya. Ita kuma Rayya hawa'in tauraro ne mai ɗigo 2111. Shi ma duk inda Rayya ta zo, to tana nuna abu zai faru lallai da ainihin wato dare, da rana kai ko kuma me da haske. Sai kuma tauraron gidan bakwai, wato Humra kenan, mai ɗigo 2122. Shi ma tauraro ne hawa'i, kuma yana magana akan yini ko kuma haske. Sai tauraron Nasara Kharija, tauraron gidan tara mai ɗigo 1122. Tauraron Nasara Kharija tana magana akan yini ko kuma haske duk inda ta zo. Sai tauraron gidan 11 Ijtima'i mai ɗigo 2112. Shi ma duk inda Ijtima'i ya zo yana magana akan yini ko kuma haske, kuma hawa'i ne. Nasara Kharijan nan kuma nari ce. Sai tauraro na biyun ƙarshe shine na gidan 15 Ƙali Dakili kenan, mai ɗigo 2121. Shi kuma Ƙali Dakili yana magana shi ma akan yini ko kuma abin da ya shafi haske. Sai kuma Jama'a, tauraron ƙarshe, tauraron gidan 16 mai ɗigo 2222. Ita ma tana magana akan yini ko kuma tana magana akan haske. To wannan su ne taurari masu haske kuma 'yan yini. Saboda haka in a mudda ne suka zo, to abin zai faru da hasken gari kenan, ko kuma da rana ko da cikin yini dai, daga wayewar gari zuwa gefen magariba.
Sai shakalai na ma'i da turabi wanda suke ɗaukar duhu ko kuma dare, su ma ƙwaya takwas ne. Su ma ga su a haɗe a jere kamar haka. Akwai bayara, tauraron gidan huɗu, mai ɗigo 2212, ma'in tauraro ne. Saboda haka yana magana akan duhu ko kuma dare. Sai tauraron gidan biyar, tauraron ɗariƙi, mai ɗigo 1111, shi ma ma'in tauraro ne. Saboda haka yana nuni zuwa ga dare ko kuma duhu. Sai tauraron ƙabala kharija, tauraron gidan shida, mai ɗigo 1212, shi ta ma tana nuni zuwa ga dare ko kuma duhu. Sai tauraron gidan takwas, tauraron Inkis. Ita ƙabala kharija ma'i ce, ɗariƙi ma ma'i ne, bayara ma ma'i ce. Saboda haka Inkis shi kuma turabi ne, tauraron gidan takwas, mai ɗigo 2221, shi ma yana nuni zuwa ga dare ko kuma duhu. Sai Ithƙafi, tauraron gidan goma, shi ma turabi ne, yana ɗigo 1221. Saboda haka shi ma duk inda ya sauka yana nuni zuwa ga dare ko kuma duhu. Sai tauraron Nasara Dakhila, mai ɗigo 2212, ita ma Nasara Dakhila tana nuni zuwa ga dare ko kuma abu zai faru a cikin dare ko duhu. Sai Sa'ili, shi kuma ma'i ne, tauraron gidan 13 kenan, mai ɗigo 1112, ma'in tauraro ne kuma yana nuni zuwa ga dare ko kuma duhu. Sai kuma Naƙiya, tauraron gidan 14, mai ɗigo 1211, ita kuma Naƙiya ita ma turabi ce, sannan tana magana a bisa dare ko kuma duhu. To wannan matakan yana da kyau a kiyaye su, a riƙe su, don nan gaba in an zo hukunci to za su nuna ga abin da suke magana a kai, haske ne ko duhu, haka dare ne ko kuma rana. Ko za ka yi ƙasa a gano abin da ya wuce an yi shi ne da daddare ko da rana, to sai a buga, ko kuma za a yi shi da daddare ko da rana sai a buga. To tauraron da ya ba in ya zo a cikin 'yan dare to da daddare ne, in ya zo a cikin 'yan rana to da rana ne. Daga ni naku Adam Ibrahim Kano, Najeriya. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.